Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 43. Komawa ne BQ ɗin na ɗauki littattafai na wuce Islamiyya. Zuciyata cike da tunanin ko zuwa yaushe Aliyu zai dawo? Me ya tsayar da shi a Abuja? Ni dai san ban ji daɗin rashin dawowarsa ba, ba kuma zan kira hakan da so ba domin ba ni da tabbacin ina son Aliyu ko akasin hakan. Sai dai na san akwai sabo wanda ko faɗa kake da mutum dole wani lokacin sai ka yi marmarinsa. Balle yanzu da na fara gane amfanin abubuwan da ya mun. Momi. Bayan tafiyar Ata Islamiyya, Momi ta tashi ta ɗebi 'yan abubuwan da Mama Fulani ta sako mata a kwali, wato snacks da cakes. Ta nufi BQ da su. Da fara'ata ta shiga BQ ɗin tana wayan cewa kamar komai bai faru ba. Ta karanci damuwa a fuskar Nana, sai dai bata mai da hankalinta don su tattauna matsalar ba. A zatanta abin da Muhsin ne har yanzu yake damunta. Mun yi tafiya shekaran jiya ban faɗa miki ba. Wallahi tafiya ce ta zama ta safe shi yasa. Babu komai Hajiya, ya hanya? Alhamdulillah. Ga wannan. Mami ta miƙa mata plate ɗin da ke hannunta, sannan ta ɗora da dalilin zuwan ta BQ ɗin. Dama daɗin yaran nan ne ce a faɗa miki, kuma a nemi shawararki a ji ta bakinki. Wai yana son idan zaki amince sati mai zuwa a ɗaura wa Ata aure da duk wanda take so, ko ma wane ne. Mun yanke wannan shawara ne saboda hankalin kowa ya kwanta, ita kanta hankalinta ya kwanta. Kin ga ko zuwa salama nan da ake da ita gida babu daɗi. Amma idan har aka yi mata auren kin ga dole kowa ya kama gabansa. Kuma yi mata auren ba wai yana nufin zai hana ta karatu ba ne. Za ta ci gaba da karatunta a gidan mijinta ko kuma a nan gidan idan har ya yarda. Sati ɗaya, Nana ta nanata. Ni ma kaina na ga kamar abin yayi wuri. Sai dai saboda kwanciyar hankalin kowa ake son ai hakan. Ina so ki manta duk abin da ya faru ki tambayi Ata wanda take so. Idan a kusa ne sai a neme shi, idan kuma a nesa ne sai a tara abin tun da wuri. Idan kuma kina ganin cewa sati ɗayan yayi kaɗan, to ki faɗi lokacin da kike so a saka. Nan da wata ɗaya, biyu, uku, shekara ko ma fiye da hakan. A'a, hukuncin da kayan ke yayi, wa ya sani ko zai kai gobe, balle nan da wata ɗaya ko shekara. A yi fatan kowane uwa ya nashi ya samu gurin zama da ya dace da shi. Na gode sosai Hajiya. Kar ki ji kunya ko nauyin komai wallahi, duk abin da na yi saboda Allah ne, don haka kar ki taɓa kawo wani abu a ranki. Ni da ke an zama ‘yan uwa, kuma zan mata komai kamar yadda na yi alkawari insha Allah. Idan tarewar a nan kusa ne ko a nesa duk ɗaya ne a gurina. Allah ya saka da alheri. Sosai Nana ta so ta yi wa Momi magana tashinta, sai kuma ta ji nauyi saboda girman abin da Momi ta zo mata da shi. Idan kuma ta yi mata maganar a yanzu watakila ba za ta fahimta ba. Sai kawai ta zaɓi ta aje maganar har zuwa wani lokacin. Aliyu. Bai bi Momi sun koma tare ba saboda yana jin zaman Sokoton ya gundure shi. Abin da Rahama ta yi masa kaɗai ya isa ya sa shi jin baya son zaman gidan da suka kasance suna rayuwa a ciki tare. Ga kuma tunanin cewar Ata ba za ta zaɓe shi ba. Don haka yana ganin kamar komawa sa Sokoto baƙin ciki ne kawai a gurinsa, bayan wanda Mama Fulani take masa a yanzu. Domin Abba ya faɗa mata matuƙar aka tambayi yarinya ta amsa cewa tana son Aliyu, to za a ɗaura mata aure da shi sati mai zuwa. Wallahi Aliyu kama ce ka fasa. Idan ba haka ba zan yi wa yarinyar nan rashin mutunci. Sai ta raina kanta, sai ta gwammace ba a haifo ta ba a duniya. Ba zan taɓa karɓar ta a matsayin surukata ba, ba kuma zan taɓa son ta ba. Kar ma ta ce za ta kira ni da wani suna ko ta taho inda nake. Kuma idan aka ɗaura auren nan sai na taka har Sokoto na je na ciwo uwarta mutunci, in ga uban da ya tsaya musu a garin Sokoto. Shi ne hadda haɗa baki da abban ku ko? Ku wani sa sati ɗaya za a yi ko? Saboda a yi abin da sauri. To ai kana jin wannan ma ka san yarinya ba 'yar kowa ba ce, kuma dama neman kai ake da ita. Wai sun ga ɗan arziki. Wai Aliyu baka jin kunyar a ce yarinyar nan ce matarka? Daga ita sai shine a ɗakin take ta mishi wannan faɗan. Sai ya shafa kansa yana faɗin ni kaina ban tsammaci haka ba mama, amma ya za a yi? Baka san yadda za a yi ba kenan? Abin da za a yi kawai ka fasa auren yarinyar nan, domin ko ka aure ta ba zan bari ku samu kwanciyar hankali ba. Ga 'yan mata na? Ai babban abin da za ka yi ka ba Rahama haushi yanzu shine ka auro wadda ubanta ya fi uban Rahama arziki, amma ba 'yar bara a titi ba. Bara fa Aliyu, bara! To, zan yi tunani Momi. Shi ne kawai abin da ya faɗa mata ya tashi ya bar mata ɗakin, saboda maganganunta ba sa masa daɗi. Dan san baya so ya ji mai zagin Ata a yanzu. Muhsin. Tun bayan da ya magana da Nana a waya ya zuba ido yana sauraron abin da zai faru. Ya san in dai tana da hankali da tunani ba za ta taɓa bari yarta ta zaɓa tsakanin shi da Aliyu ba. Da a ce Aliyu ya samu shi ya rasa, gara dai gaba ɗayansu su rasa. Domin shi bai ga ta inda zai riƙa kallon Ata a matsayin matar Aliyu ba. A cikin family a yanzu haka yana ganin kamar abu ne mai wahala a ce ya samu wacce ta mishi ta kwanta mishi a rai kamar Ata.
Shi da ya daɗe yana burin auren macen da abokanansa za su susuce idan sun ganta kuma mai jini a jiki kamar Ata, yanzu kuma a ce Aliyu ne a madadinsa. Har ga Allah ya haƙura da auren Ata, amma baya son Aliyu ya aure ta. Gara dai a ce bata cikin familinsu gaba ɗaya. Tun daga ranar da ya ba Momi haƙuri bai sake yadda sun ido biyu da Aliyu ba. Kwata-kwata baya shigowa gidan a lokacin da ya san Aliyu yana ciki. Idan ya shigo yana ɓangarensa, sai Aliyu ya fita sannan zai fito. Duka abin da kunnuwansa ke son ji shine wanda Ata za ta zaɓa. Idan shi ta zaɓa zai yi farin ciki, sai dai ya cire rai saboda ya san ba za ta zaɓe shi ba, kamar yadda yake ganin cewa ba za ta taɓa zaɓar Aliyu ba. Ata. Wasa-wasa aka kwashe kwana 2 har zuwa 3 Aliyu bai dawo ba, ban kuma ji Momi tana magana dawowarsa ba. Sai dai bana wasa da zuwa makaranta ta da lokaci yayi. Rashin fara bokon kuma sai ya fara damuna, wanda na san da Aliyu yana nan da yanzu ya saka ni ko ya samo mai koya min. Domin ina jin sha'awar yadda Siyama take shirya ta tafi makaranta da safe, har ji nake kamar na bita. Ranar Alhamis, ranar da Momi ta cika kwana 4 da dawowa daga Abuja, Dadi ya dawo da rana ya aiko Momi ta kira ni ni da Nana. Tun daga lokacin da na ji kiran sai gabana ya soma faɗuwa, domin ina jin cewar zai tambaye ni ne idan na yanke shawara. A ɓangaren sa muka taru gaba ɗayanmu har Momi da ni da Nana da kuma daɗin kansa. Ni da Nana muka zauna a ƙasa, Momi kuma tana zaune a kujera ɗaya da Daɗi. Babu yadda bata yi ba Nana ta tashi ta zauna a saman kujera, amma Nana ta ƙi. Bayan Daɗi ya yi gyaran murya ya soma magana da Nana kamanni. Hajiya ta ce ta tattauna da ke akan maganar auren Aisha, kuma kin fahimta. Ina dai fatan ba mu danne miki haƙi ko mun tauye miki wani abun ba. A'a, babu ko kadan. To masha Allah. Aisha, kwanaki na kira ki tun Hajiya bata nan. Na faɗa miki ki je ki shawara ki faɗa min kuma ki faɗa a gaban kowa wanda kike so. Saboda kar ya zamana cewa mun tauye miki haƙinki ko mun saka ki abin da bai kamata ba ko kuma mun sa ki a lokacin da baki shirya ba. Don haka ina sauraren ki. Kar ki nauyin baki ko ki ji kunyar faɗan komai, ni na baki dama. Idan ma baki da wanda kike so a yanzu ko kuma kina ganin kamar abin ya miki kusa, za a iya ɗaga miki ƙafa har lokacin da kike so. Kasa cewa komai ne kai na yi min mugun nauyi har ina jin yana sauko min a ido. Gaba ɗaya falon ji ne yana juya min, gabana ya shiga faɗuwa. Aisha, ke muke saurare. Ya maimaita jin na yi shiru har wani lokaci. Yawun bakina na haɗe ina ta motsa yatsuna a cikin hijabina. Ai yana da wahala ta iya furtawa, dan ba al'adarmu bace furtawa kai tsaye ka ce ga wanda kake so. Momi ta faɗa, sai Daɗi ya ce Muhsin kike so? Na girgiza masa kai alamar a'a. Akwai wani wanda kike so ne? Kamal kike so? Mummy ta tambaya, sai na girgiza mata kai nan ma ina haɗiye yawo. Kina da wani wanda kike so ne? Na kasa cewa komai ko motsin ma sai na kasa yi. Aliyu kike so? Dadi ya tambaya. A take wata irin kunya da ban san ina da ita ba ta rufe ni. Ƙasa ne da kaina gabana sai faɗuwa yake, idanuwana suka cika da ƙwalla. Tasowa ne na baro musu falon da sauri, ƙafafuwa na har haɗewa suke kamar zan faɗi. Da gudu na nufi biku na faɗa a saman katifa na fashe da wani kuka na rashin dalili. Aliyu. Yana zaune a falon Mama Fulani Husna ta kira shi, sai ya ƙi ɗagawa kasancewar abinci yake ci. Bayan wasu 'yan mintuna Amina ta kira shi, nan ma bai ɗaga ba sai da ya gama cin abincin. Yana ƙoƙarin zuba ruwa a kofi ya sha, Maryam ta zo da waya ta miƙa masa, wai Amina tana son magana da shi. Ya daɗe yana kallon wayar sannan ya karɓa ya kara a kunnensa yana zuba ruwan a bakinsa. Ya albishirinka. Shiru ya kasa cewa goro, jinin zuciyarsa na gudu. Da sauri ya riƙa shan ruwa har kana jin wucewarsa a maƙoshinsa. Ata ta ce kai take so. Kai, kai, kai. Miƙewa ya tsaye da sauri har sai da ruwan da ke bakinsa ya shaƙe shi ya fara tari. Ya sauke wayar ya kalla sannan ya sake maida kunnensa. Sake faɗa min. Ata ta ce kai take so, kuma mamanta ta yarda a ɗaura muku aure wannan satin. Buɗe baki yayi kamar zai magana sai kuma ya kasa. Ya miƙa Maryam wayar sannan ya shafa kansa ya zauna da sauri yana mamaki. Kafin ya tashi ya sujada a gurin yana gode wa Allah. Sannan ya miƙe tsaye ya ɗauki wayarsa ya nufi motarsa. Nasir ya kira ya fara labarta masa abin da ya faru. Sai shafa kansa yake yana ganin kamar ba gaske ba. Ko da ma tirsasa ta aka yi a gurinsa shi ba komai ba ne don zai iya kula da ita. Ba shi da wanda zai taya shi murna a nan daga Mama Fulani har Muhsin. Sannan bai san yadda zai yi murna da Ami ba don kar Mama Fulani ta ji haushi. Nasir, za a samu jirgi yanzu? Ya tambaya da farin ciki a tare da shi. Anya, ba na tsammani, amma dai bari na kira na ji. Ka yi yanzu don Allah. Kamun Nasir ya kira ya faɗa masa cewar babu jirgi yau sai gobe har ya matsu. Haka nan kawai farin ciki ya sa shi shiga mota ya riƙa zagaye garin Abuja da kewaye. Sai murmushi yake, kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki da jin daɗi. Da gangan ya ƙi dawowa gida gurin Mama Fulani a ranar, saboda baya son ta ɓata masa farin cikinsa. Da dare ya kira Momi baki har kunne, ta ƙara tabbatar masa da hakan.
Kasa bacci yayi a daren saboda farin ciki, yana ta ganin fuskar Ata. Kamun gari ya waye duk ya matsu. Tun 7 ya isa airport, bayan jirginsa sai 10 na safe zai tashi. A gurin Nasir ya same shi ya taya shi murna. Haka yayi ta jira har sai 10 da jirginsu ya tashi. Ata. Na daɗe ina kuka har Nana ta shigo ta same ni a ɗakin. Hankalinta ya tashi sosai ganin kukan na ba na wasa ba ne. Lafiya Ata? Tashi ne zaune, ni kaina ba zan iya faɗan dalilin kukana ba. Sai dai na kasa daina hawaye na. Ina jin wani bakon yanayi yana raɓata. Har yanzu na kasa daina jin nauyin nan da kaina yake da kuma zuciyata. Ban taɓa sanin cewar haka ake ji ba. Ko kuwa dai ni na ji hakan ne saboda ban saba ba, abin ya zo min a bakon al'amari. Ba kya son shi ne? Na kasa cewa komai. Kar ki cuci kanki Ata. Idan ba kya son shi ki faɗa, na san yadda ake idan aka gabatar maka da wanda baka so. Kar ki cuci kanki. Ni ma ban san dalilin kukana ba, amma har ga Allah bana jin kokwanto ko tantama akan zaɓar Aliyu da nai. Har lokacin da nake magana hawaye bai daina sauko min ba. Murmushi na ta kai hannunta ta share min hawayen fuskata. Ina fatan mijinki ne na har abada, kuma ina fatan zaɓin Aliyu ya zame miki alkhairi a rayuwarki. Rayuwar da nake miki fatan samu ina fatan ita ce a yanzu take raɓarki, kuma ina fatan wannan zaɓin da kika yi ba zai raba kan iyalan gidan nan ba. A cikin raina na amsa mata da amin, sannan na kwantar da kaina a jikinta, na ƙara fashewa da kuka. Sai da mai isa ta sannan na samu nutsuwar ruhi da zuciya, sannan na tashi na shirya na wuce makarantar Islamiyya. Yau ma a inda na zauna jiya na zauna kusa da wata budurwa mai fara'a, wacce na zauna a kusa da ita jiya. Sosai na mai da hankalina a gurin karatuna, amma na kasa karanta komai, sai tunanin abin da ya faru nake har aka kusa tashi. Yau ba za ki biya ba? Na ɗago daga tunanin da nake na kalle ta. Zan biya. Na ga an kusa tashi ne, ni ban ma san sunanki ba. Sunana Aisha. Oke, ni kuma sunana Asma'u. Kai, ashe ke mamana ce. Ina da sunan mama kenan? Eh, sunan mamana ne. Ye, to daga yanzu mama za ki riƙa ce min. Na yi murmushi tare da tashi na nufi gurin malamin da yake zaune ana biyawa. Na biya harufan da na iya ya ƙara min wani, sannan na taso na dawo inda nake zaune. Sai yarinya ta bani yashin ƙanzo, wai ko ina so. Raina ya biya, don haka na karɓa na lasa. Yaji na ji kamar zan haukace. Da sauri na miƙa mata ragowar ina fiddo da harshe na waje. Sai ta saka min dariya ita da wata yarinya da ke gefenta. Aisha Aliyu, taso ana kiranki. Malamin nan da Aliyu ya danƙa ni a hannunsa ne ranar ya shigo yana faɗin hakan. Ni kuma ban kula ba domin ban ɗauka da ni yake ba, duk kuwa da kasancewar ni yake kallo. Dan ni na san gurin saka suna a fom ɗina da ya tambaye ni Aisha Umar na faɗa masa. Aisha Aliyu ya maimaita yana kallo na, sai na nuna kaina. Ni? Eh, taso ana kiranki. Tashi ne ina tanɗar baki saboda yajin. Na fito na biyo bayan malamin sai ya juya ya ce min ɗauko littattafanki. Ba musu na juya na ɗauko na biyo bayan shi, ina ta mamakin dalilin kira na Aisha Aliyu da yayi. Ki je waje ana kiranki. Na nufi gate ɗin cike da tunanin mai kira na a wannan lokacin da ba a tashi a makaranta ba. Ina fitowa na hango Aliyu a jikin motarsa sanye da ƙananan kaya, yana ta kallon inda nake. Da alama dama ni yake jiran na ƙaraso. Wani irin tattausan murmushi da ban taɓa sanin yana tare da shi ba ya dinga aiko min. Yana min wani irin kallo mai wuyar fassara. Ya yi masifar kyau saboda murmushin ya ƙawata fuskarsa, har sai da ya sa gabana faɗuwa. Kasa ƙarasawa ne na tsaya a gurin ina ta kallonsa, sai ya gyara tsayuwarsa ya rungume hannayensa a ƙirji yana kallo na kamar zai cinye ni. Daga bisani kuma ya ɗaga daga jikin motar ya doso inda nake. Kamin ya ƙaraso kusa da ni ne ƙasa da kaina, kunyarsa ta rufe ni, ƙamshin turarensa ya zagaye ni, siffarsa da zatinsa kuma suka hana ni sukuni. Hannu ya miƙo min, na san bai saba taɓa ni ba, don haka na miƙa masa littattafan hannuna, sai ya gaba ya bar ni a gurin. Sai da ya isa gurin motar ya buɗe min gidan gaba sannan ya juyo ya kalle ni. A lokacin kuma ni na fara takawa da sauri gudun kar wani ya fito ya hango mu daga ɗalibai ko malaman makaranta. Ina isa na shiga na zauna sai ya rufe motar. Ya buɗe gidan baya ya saka littattafan nawa sannan ya zagayo mazaunin direba ya shiga. Yawa motar ki muka hau babban titin unguwar. Na yi zaton gida zai mai da ni sai na ga mun wuce hanyar gida sai tafiya yake da ni. Ni ko sai tanɗar baki nake saboda yajin da nake ji. Tun ina yi a hankali har sautin ya fara fitowa. Da sauri ya maido da hankalinsa gurina kamar ba tuƙin mota yake ba ko kuma na ce ba akan titi muke ba. Kin ji ciwo ne? Na kasa magana. Ko yaji kika ci? Na gyaɗa masa kai alamar e. Sai ya faka motar a gefen titi ya fito daga mota ya tsallaka titi ya shiga wani shago. Bai daɗe ba ya fito riƙe da leda ya dawo cikin mota. Da kansa ya buɗe leda ya fito da gorar ruwa mai sanyi ya buɗe ya miƙo min. Na gode. Na faɗa ina ƙoƙarin karɓar ruwan. Sai ya min murmushi a matsayin amsa. Ni kuma na kai ruwan bakina na ɗan sha sai na riƙe sauran a ciki. Ya ishe ki? Ya tambaya yana kallo na kamar mai kula da yadda nake shan ruwan. Sai na gyaɗa masa kai. Hannu ya sa ya karɓi ruwan ya tashi motar da ɗaya hannunsa.
Ɗaya hannun kuma yana kurɓar ruwan. Yawo ya riƙa yi da ni a cikin garin Sokoto, wasu unguwannin na san su, wasu kuma ban sani ba. Ni dai ban tambaye shi inda za mu je ba, nawa ido ne kawai. Sai da muka yi nisa sosai sannan ya faka motar a gefen titi ya kwantar da kujerarsa ya juyo da fuskarsa gefe na yana kallo na. Na yi zaton wani abin zai yi ko ya ce, amma sai na ji shiru bai ce min komai ba, sai idonsa da ya tsare ni da su. Ni kuma na kasa ɗaga kaina na kalli gefen da yake ma balle kuma mu haɗa ido da shi. Ki yi haƙuri da kallona. Yau ji nake kamar na haɗiye ki. Ji nake kamar na buɗe miki zuciyata ki shige na rufe. Ji nake kamar a cikin jini na aka halitto ki. Komai ya zo min a babin da ban yi zato ba. Ban san wace kalma zan faɗa miki ta gamsar da ke irin yadda nake jin ƙaunarki a raina ba. Ji ne kaina yayi mugun girma, ban taɓa jin kunyar Aliyu kamar yau ba. Ban taɓa jin wani kalami mai girma daga bakinsa kamar wannan ba. Bayan wancan furucin da ya min yau ma ya ƙara min wani wanda ke ɗora wancan ababin da zai tabbatar min da wancan na farkon. A wancan karan na yi zaton yana roƙona ne saboda kare momi da kuma son cika mata burinta. Sai dai kalaman da ya min a yanzu da irin shauƙin da yake ya sauya tunanina. Kar a tashi daga makaranta. Na faɗa numfashina na fita kamar ana danne min zuciyata. Na faɗa malamin ku zan kai ki gida ne don za ku fita da momi. Amma yanzu an kusa tashi ai. Na furta har lokacin numfashin na yana gargada. Sai ya sake ɗauko ruwan da ke tsakanina da shi ya buɗe robar ya miƙo min. Sha. Na karɓa da sauri na kai robar ruwan bakina ina ta sha kamar ba zan daina sha ba. Har sai da na soma sarƙewa. Ya yi saurin riƙe robar ya ciro tishu ya miƙo min. Sannu. Na karɓa na goge ruwan da ya zuba a jikin hijabi na sannan na zuge gilashin motar na wurga tishu ɗin waje. Gaba ɗaya na takura, ji nake motar ta yi mana kaɗan. Kunyarsa ta rufe ni duk na ruɗe. Shi kansa ya lura da hakan. Sai ya gyara kujerar ya soma tuƙa motar muka hau titi. Kaɗan kaɗan yake tuƙin har muka isa gida. A bakin gate ɗin ya faka motarsa. Ya buɗe ya fito sannan ya zagayo ya buɗe min motar. Baby na fito ki shiga gida. Na san ma'anar baby yana nufin jaririya mace. Wato yana nufin ni jaririyarsa ce kenan? Na fito daga motar kaina a ƙasa, sai da ya rufe motar sannan ya buɗe gidan baya ya ɗauko min littattafai na ya miƙo min. Sai da na miƙa hannu na karɓa sai ya riƙe ya ƙi saki. Thank you so much love. Kin cece ni, ba zan taɓa manta da wannan alfarmar da kika min ba. Kin cancanci komai daga gare ni. I love you so much. Har zan saka masa littattafan sai ya saurin sakar min ya tsaya yana kallo na har na shige cikin gida. Ban taɓa dawowa irin wannan lokacin ba ana kiran sallar magariba. Idan Nana ta tambaye ni ban san me zan ce mata ba. Ina shiga BQ din sai na samu Nana bata nan amma ɗakin a buɗe yake. Ciki na shiga na cire uniform ɗina na shiga ban ɗaki ne a laula. Ina cikin sallah Nana ta shigo ɗakin. Ita ma ta wuce ban ɗaki ta yi alaula. Ko da ta fito na yi sallama ina tasbihi da hannuna. Tun ɗazu kika dawo ko? Dama Hajiya ta ce ƙila ma kin dawo kin yi zaman ki a ɗaki ke kaɗai, kina jin kunyar shigowa ɓangaren ta. Na yi shiru cike da jin daɗi, dan na san idan ta san da magariba na shigo dole za ta tambaye ni abin da ya tsaida ni, ni kuma ban san abin da zan ce mata ba. Hajiya ce ta aiko aka kira ni, wai na je can mu yi hira na daina zama ni kaɗai a nan. Allah sarki momi, ai tana da kirki sosai. Tana da kirki sosai kam. Ke dai kin yi dacen surika idan har abin ya ɗore a haka. Wata kunya ce ta rufe ni. Ban taɓa tsammanin idan an yi wa mutum magana irin wannan kunya za ta rufe shi ba. Duk da kasancewar ta uwata amma sai da na ji kunyarta sosai. Aliyu. Ido ya ƙura mata yana kallon tafiyar ta har ta shige cikin gida. Wani irin abu ne yake ji mara misaltuwa. Lallai ya yarda kuma ya tabbatar yanzu kam yana son Ata, so ba na wasa ba. Motarsa ya shiga ya ɗauki hanyar gidansa. Sai da ya faka motarsa sannan ya fito ya doshi masallacin unguwar ya gabatar da sallar magariba. Da ya fito sai ya tsaya a bakin masallacin, sai da liman ya fito sannan ya yi saurin taransa, ya miƙa masa hannu suka gaisa. A'a, Alhaji Aliyu ya aiki. Haka suke kiransa Alhaji Aliyu. Ba don komai ba sai don tarin dukiyarsa da ke sa ana ganin ƙimarsa da kuma jin kunya a kira sunansa kai tsaye. Alhamdulillah. Aliyu ya amsa sannan ya saka hannunsa a aljihu ya ciro duka kuɗin da yake cikin aljihunsa da ma wanda yake wallet ɗinsa ya miƙa wa liman. Dan Allah amin sadaka da wannan, a bawa mabukata. Da hannu biyu liman ya karɓa yana buɗe baki cikin tsananin mamaki. Domin ba kasafai Aliyu ya cika tsayawa ya gaisa da mutane ba, balle kuma har ya miƙo wani abu da sunan taimako. Masha Allah, masha Allah, Allah ya saka da alheri Alhaji Ali. Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa wa rayuwa albarka. Wallahi ka taimaka, don a wannan halin da mutane suke ciki ai taimakon ake buƙata ta ko'ina. Har cikin ransa ya ji daɗin addu'ar liman. Bayan momi da ke masa addu'a kullum sai kuma Nana wadda ta taɓa masa a asibiti, yau kuma an sake masa. Duka biyun sanadin taimako ne, ta uwa kuma ta ƙauna ce. Sai ya ji nutsuwa da kwanciyar hankali sun raɓi ruhinsa. Cikin gidansa ya koma ya buɗe firiza ya ɗauko ruwa ya sha, sannan ya aje sauran ya dawo ya zauna a saman kushin. Jinsa yake kamar wani sabon ango.
Gaba ɗaya ya manta da komai da ke tare da shi, Ata kawai yake gani da kuma tunanin irin rayuwar da za su yi da ita. Lokaci zuwa lokaci yake murmushi yana shafa kansa zuwa fuskarsa, har mamakin yadda farin ciki ya cika masa zuciya yake. Baya zaton zai iya biye wa momi da wani kan cewa wai bayan aurensa za ta ci gaba da karatu. Ji yake yanzu haka ma kamar kowa ya daina ganinta. Gaba ɗaya ya ƙagu ta zama halalinsa ta yadda zai rungume ta a ƙirjinsa ya sumbace ta. Tashi ya daga zaune ya nufi ɗakinsa ya ɗauro wata alaulan, sannan ya fito ya koma masallacin ya yi sallah. Mutane sai kallonsa ake ko zai sake raba wasu kuɗin don an san yana da su, har da masu bashi hannu su gaisa da shi. A da ba kowa yake miƙa hannu su gaisa ba, musamman ma idan talaka ne kai. Amma a yanzu sai miƙa mutane hannu yake yana gaisawa da su kamar ya manta waye shi. Yana shigowa gida ya sake shiga ɗakinsa ya ɗauko wasu kuɗin ya saka a aljihu, sannan ya fito ya shiga motarsa. Hon ɗaya ya yi aka buɗe masa gate, sai ya tsaya a daidai gurin mai gadin ya ciro kuɗin da za su kai 8,000 zuwa 9,000 ya miƙa masa. A take mai gadin ya karɓa ya washe baki yana ta zuba masa addu'a. Bai koma ta kansa ba ya ɗauki hanyar gidan momi. Har ya faka motarsa BQ ɗin Ata yake ta kallo, ji yake kamar za ta leƙo ya ganta. Ya ɗauki lokaci a haka sannan ya buɗe motar ya fito ya nufi ɓangaren momi. Sai waigen BQ ɗin yake kamar an ce masa fitowa za ta yi. Hannu ya kai ya tura ƙofar falon ya shiga, fuskarsa da murmushi kamar ba shi ba. Duka suna zaune a falon suna cin abinci a filet ɗaya da momi. Amina, Siyama da kuma Husna. Tuwon shinkafa ne da miyar kuka ta sha man shanu sai kamshi ne ke tashi. Suna kallon sa ya saka musu murmushin farin ciki. Momi ta ce, ai na ɗauka ka ɓata a jirgi ne. Tun safe ba mu samu wayarka ba kuma baka shigo ba. Sai yanzu ya tuna cewa wayarsa a flight mode take. Zaunawa ya a kujera yana dariya. Momi, kin san wallahi na manta wayata a flight mode take? Kuma da na sauka wani abu ne ya ɗan riƙe ni shi yasa ban shigo ba tun ɗazu. Da ɗaiɗai ƙannensa suka miƙa masa gaisuwa yana amsa musu. Sannan ya saka hannu a aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa wa Amina. Gashi ku raba. Sai ya sake sa hannunsa a aljihu ya ciro wasu kuɗin ya miƙa wa Siyama. Idan kin gama cin abincin ki kai wa mai gadi. Wow, yaya Ali yana cikin farin ciki. Ni fa na maka albishir. Thank you so much, Husna. I love you. Ya faɗa yana murmushi. I love you too, yayana. Sannan ya kalli momi ya ce, thank you, momi. Na me? Na komai da komai ma. Murmushi ta ci gaba da cin tuwonta. A zubo maka? A'a, wallahi bana iya cin komai. Tun jiya da aka faɗa min har yau bana jin yunwa. To fa, yaya idan aka ɗaura auren fa? Husna ta tambaya. Dariya ya kwantar da kansa a jikin kujera, domin ba zai iya faɗar yadda yake ji a yanzu ba, ballantana kuma idan ta zama halalinsa. To kaji. To amma fa Aliyu a yi wasa da dariya. Kana ta rabon kuɗi, har yanzu ban ji ka zo kaina ba. Abokan hira, kada fa a yi tuya a manta da albasa ko yaya. Mu haɗu da ku a gidan biki domin jin yadda za a raƙa shi. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.